أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 8 ga watan 1 miladiya a hijiran manzon Allah na da shekara 1447, watan Muharram. Sannan ya daidai da 3 ga watan 7 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna, da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan darasinmu zai zama darasi na 26 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Namban hadisinmu da muka fara karantawa hadisin Huzaifa ibn Hisr al-Yamani game da abin da ya shafi hadisin Mughirah ibn Shu'ba game da abin da ya shafi alolar manzon Allah wanda yake da alaka na shafa da akan huffi, tafiya da suka yi da manzon Allah buka su tabbata gare shi. Kuma mun karanta hadisin Mughirah ibn Shu'ba, muka yi sharhin sa satin da ya wuce. Asali kuma a littafin ya zo ruwayar Huzaifa ibn Hisr al-Yamani ne. Asali a littafin Huzaifa, a littafin ya zo hadisin Huzaifa ne, amma a nan ya kawo mana hadisin Abu Wa'il ne daga Abu Musa al-Ash'ari. Wannan ya kawo ne magana abin da ya shafi mai hadisin ya kawo shi, kuma ya kawo shi daga ruwayar yake cewa zuwa har Huzaifa ibn Hisr al-Yamani din ya kawo wannan hadisin. Malice wa an Abi Wa'il qala kana Aba Musa yushaddid fil bawli walil Muslim fi riwaya wa yabulu fi qira'atin ولهما ويقول إن بنو إسرائيل كانت إذا أصاب صوبا أحدهما قرده. فقال حذيفة رضي الله عنه ليته أمسك. أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم سباطة قوم فبال قائما. وفي رواية رأيتني أنا والنبي صلى الله عليه وسلم نتماشى فأتى سباطة قوم كلفه هائد فقام كما يقوم أحدكم فبال فانتبسته منه فأشار إلي فجئته فقمت عند عقبه حتى فرغ. وفي رواية ثم دعا بماء، ولو البخاري في رواية ثم دعا بماء فجئت بماء فتودع، وللمسلم فمسح على الكفين. Wannan hadisi na Abu Wa'il, sunansa Shaqiq ibn Salama, cikin tabi'ai yake. Abu Wa'il Shaqiq ibn Salma shi kuma yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, ya kasance in zai fitsari yakan ƙoƙarin ya kiyaye sosai ba kaɗan ba, yakan kiyaye ya zai yi fitsarin kar fitsari ya taba jikin shi. Sai yake cewa ai ya kasance Banu Isra'ila in fitsari ya taba jikin ɗayansu sai dai ya kankare, sai wajen ya dai kankare har ya yi jini, zai kankare har sai ya yi jini tukunna. Me shine abin da yake da alaka na tsarkin wannan abin. Sai Huzaifa ya ce ya kasan yana wannan, hai Huzaifa ya ce faqala Huzaifa radiyallahu anhu, Huzaifa ya ce me laitahu amsaka, kai tonsa ina ma da yayi shiru, da ya bar wannan. Kaga me yayi magana ne akan wannan shari'a ce ta mutanen da suka wuce kamun mu, saboda ka bata da alaka da mu. Wannan shari'a ne na mutanen Banu Isra'ila, na mutanen Annabi Musa, amma mu wannan baya daga cikin abin da yake mai ya shafi shari'ar mu. Saboda haka baya daga cikin abin da in fitsari ya taba jikin ɗayan mu yanzu anan a ce sai ka kankare, sai ya zama ka kankare fitsarin jikin kare yayi jini, wannan ba haka ba ne. Manzo Allah ya zo da sauƙi ne, sai dai ka yayyafa ruwa kawai shikenan magana ya ƙare. Yake cewa nai muna tare da manzon Allah burka su tabbata a gare shi, ya je bolan wasu mutane fa bala qa'im, sai manzon Allah ya fitsari a tsaye. Ba haramun ba ne in al'adar ku ba a yin fitsari a tsaye, to ya halatta, mu a musulunci ya halatta.
Amma za mu ji mai malamai suka faɗa akai. Wa fi ruwaya, wani ruwaya Huzaifa yake cewa ra'aituni ana wan nabi sallama, ni ɗin nan muna tafiya tare da, in ba ku labari, ni ɗin nan ma muna tafiya tare da manzo Allah, na tamasha, muna tafiya tare muna taɗi. Fa atasi ba tati qaumi, sai muka je bolan wasu mutane, bola ce ta wasu mutane. Fa bala, manzo Allah buka tabbata gare shi, qaumun kalfahu ha'itun, a gefen gidajen akwai bola da suke tara sharansu da sauransu. Fa qama kama yaqumu ahadukum, manzo Allah ya ce ɗaya tsaya, Huzaifa ya ce manzo Allah ya tsaya kamar inda ɗayan ku yake tsayawa. Fa bala qa'im, fa bala, sai ya fitsari a tsaye. Fantabastuhu minhu, har sai na matso kusa da manzon Allah. Manzon Allah ya ce ka matso ka kawo mun abu ruwa. Ya matso ya zo, fa ashara ilayhi ilayya, manzon Allah ya mun ishara, fa ji'tuhu fa qumtu inda aqibi, sai na zo na tsaya a gefen shi haka, a ta bayan shi na tsaya. Manzon Allah ya ce hatta faraga, Huzaifa ya ce ne da manzon Allah ya gama. Wa fi ruwaya, wani ruwaya ce mai summa da ruwayan Bukhari ce summa da abi mai, sai ce kawo mun ruwa, ya kawo masa ruwa. Manzo Allah mai faji'tu bil ma'a fatawadda, bayan ya je ya gama biyan bukatarsa ya dawo mai, sai manzo Allah ya kira shi ya zo kuma sai ya ɗauki ruwa ya ba shi ruwa kuma sai alula. Manzo Allah mai a ruwayan Bukhari, a ruwayan Muslim kuma mai fa masaha alal kufaihi, sai kuma ya shafa kan kufinsa. Musabbabin abin da ya sa kawo hadisin kenan shine ne ya yi shafa akan kufinsa, shine abin da ya sa malam ya kawo hadisin a wannan babin. Amma in ba haka ba me bai da alaka da babin, saboda me abin da yake magana akan tsarki ne, shi yasa me ya kawo shi a cikin nan dan ya gwada ma abubuwan da yake da alaka na shi tsarkin. Manzala me bayan ya riga yayi tsarkin, ai kaga da yayi alwala a gida ya sa kofin, to bayan yayi alwala ya sa kofin, to yanzu kuma ai gashi yanzu wani abin da ya karya alwalan ya faru, to kuma me yasa kuma gashi yanzu yana me zai sake yin alwala kuma, to me yasa ba zai cire ba? Sai kuma manzala ya shafa akan kofin. Me ke gwadawa? Idan ya cire, dan ya yi abin da ya karya alolar, wannan huffin da ya sa din ba za a ce sai ya cire kafan ya sake wankewa ba, yana nan abin yana nan.
Da kuma akan haka muke tun can baya.
To kaga wannan kuskure ne. To yasa ilimi shine komi, ba abin da bai zai zama a samu sauƙi ba. Duk inda ake karantarwa na addini to al'umma za su zanna lafiya, amma duk inda babu karatu na addini to al'umma ba za su taba zaman lafiya ba. Kuma ko a ina ne a duniya dole ne ka ce akwai addinin da ake yi, ko ba musulunci ake ba to akwai addinin da ake yi. In ba addini kwata-kwata ma to dole akwai wani abin da ake bauta masa, ko ba Allah ba ne akwai abin da ake bauta masa. Da matuƙar wahala bayi mutane su zanna haka kawai kara da ba wanda suke bauta ma, babu. Yana matuƙar wahala kaga cewa wani a shi yana zanne yana ganin kawai a shi ba za a taba bauta ma kowa ba in ba mai ba za a bauta ma kowa ba, ba za a bauta ma Allah ba, ba za a bauta ma kowa ba, ko ana tsaye ne ana a ba zai yi ba. Ana dole ne kaga cewa me akwai wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba. In wani ma ya ce shi ba Allah, to akwai abin da yake mai biyayya wanda ba Allah ba. Ya ce babu Allah, amma da ka samu akwai abin da yake biyayya masa, yana biyayya, yana masa biyayyar da ya wuce inda ake tunani, yana masa mai kamar inda yake bautan Allah yake masa, kuma na tsoron wannan abin kada ya cutar da shi, na tsoron wannan abin kada ya sa cikin damuwa. Ashe ka gane dolensa dai akwai wani abin da yake jin tsoro da sauransu. To shi wannan ke gwada ma dole ne akwai abin da ake bauta ma wanda mai in ana bauta ma Allah shine abin da yafi al'umma za su zanna lafiya, za su zanna cikin kwanciyar hankali, ba su da ƙalubalen komi a rayuwarsu, za ga cewa me suna cikin kwanciyar hankali da sauransu. Wannan hadisi na Huzaifa ibn Hisr al-Yamani malam ya kawo shi muktasaran fi makanin alladhi yusamma bil ma'azzab, makan alladhi yalqi fihi al-qadar, a lokacin da manzala je fitsari wajen da me akwai bola a wajen. Faja'a alaihi salatu wassalam ila hadha al-mawdu, faqala Huzaifa fabala qa'iman thumma qala, manzala ya fitsari a zai sun ce adunu kama ko fadanautu fasakabtu al-wudu'a ala nabi sallama, na zo bayan ya gama biyan buƙatar sa na kira ni na zo na zuba masa ruwa hatta kana inda aqibihi faqala, sai da na zo da ƙarshen alulansa sun makala ya ce sun masakabtu lahu alwudu, na zuba masa alula faqala an sakabtu nabi sama wudu'an wa masaha ala al-kuffaini ala kufai, kuma mi na zuba masa ruwan alula ya alula kuma ya shafa akan hukunsa. Malai ce hadha alhadith zakara al-musannif fi bab al-mass ala al-kuffaini, ya kawo shi a babi da zai magana akan shafa akan hufi. Wa hadha min fiqh al-musannif rahimatullahi alayhi, yana daga cikin fiqhun malam da ya kawo shi a cikin wannan babi, saboda Hadisi Mughira a cikin tafiya ne aka yi. To wani zai ce a tafiya ne kawai ya halatta yi. Kun fahimta? To sai kuma ya kawo me? Sai ya kawo shi cewa ai gashi manzo Allah na gida ma a gari kuma yayi wannan shafan. Kaga ba za ka ce dole sai mutum yayi tafiya ba ne zai shafa akan huffinsa. Wa hadha min fiqh al-musannif abin da ya kawo. Qad qala ba'd as-salaf inna al-masu ala al-kuffayn la yajuzu illa fi as-safari. Saboda me? Wasu sun ce ba zai halatta ba ai shafa akan huffi sai dai akan tafiya ne. Abin da wasu malamai suka faɗa kenan. Wa hadithu Hudhayfa hadha alladhi ma'anahu qawiyyan fi dalil ala mashru'iyyati al-mass fi al-hadri. Kaga na gwada mami shari'a ta ce me ayi shafa akan huffi kuma a gida ma. Li'annahu waqa'a fil Madina fadalla ala mashru'iyyati al-mass ala al-kuffayn. Saboda ya faru ne a garin Madina, na gwada ce shari'a ta yadda me ayi shafa akan huffi ko da a gida ne. Wa anna ar-rukusata fi al-mass ala al-kuffayn la takassu bis asfari bal tashmalu aid al-hadri. Wa hadha qawlu jamhur as-salaf wal kalaf rahmatullahi alayhim. Kuma ya tabbata cewa lallai duka abin da ya shafi shafa akan huffi da wanda yake gida da wanda yake tafiya duka ya halatta yayi. Kuma wannan shine abin da ya tabbata malamai magabata suke kai da kuma wanda suke na da da kuma na yanzu. Allah ya musu rahama. Annahu yashrahu al-masu ala al-kuffayn fi as-safar wal hadri ala haddihin sawa. Sun shar'anta ya shari'a ta yadda cewa ai shafa akan huffi a gida da kuma tafiya duka shari'a ta me duk ɗaya ne. Wa fil hadisi jumlatun min al-fawaid, cikin hadisin akwai fa'ida ai. Wa fi riwayata al-kamila qalu ata sabatati qaumi, ya je wani bolan wasu mutane. Akada min habadul ulama jawaz al-bawl fi al-amkinati allati takunu mulkin lil ghairi. Kaga me sai suka ce to ya halatta yanzu kai fitsari a wajen da me ba mallaka ka ba, saboda haka je kai fitsari kawai a wajen da me ba naka ba. To wannan hadisin na tabbatar cewa me ya halatta kai fitsari a me wajen da ko ba mallaka ka bace, ya halatta wannan ba matsala a ciki. Bidhalika aw allamahu rida'u, ko da yardan su ko ba me ba yardan su. Wa illa fal aslu annahu la yajuzu lil insani an yaqdi hajatahu fi makanin li ghayrihi li husuli dar bi hadha al qada. Saboda me in ya je yayi bai halatta ba asali, saboda in ka je kai biya buƙata a wajen da bai dace ba na wani zaka cutar da shi. To saboda haka ko da zaka biya buƙatar ya halatta ka yi, amma sai ka duba wajen da ba za ka cutar da wani ba, sai ka yi a wajen da me ba zai zama akwai cutarwa ba, abin da yake ya kamata mutum ya yi kenan. Wa min huna qalu innama al-qada'u alayhi salatu wassalam bawlun fi hadha al-mawdu' li'anna al-mawdu'u miyahun lil qada wan najasa. To manzo Allah yayi ne saboda mai waje ne da ana zubar da datti da najasa a ciki. Wa qala ba'dhum la'allahu birida'u ashabihi, wasu suka ce a halama ko da yardan ma mutanen da suke ne masu wajen, haka manzo Allah ya sai. Wala shakka anna al-qada'i al-hajat fi buyut an-nasi kasatan fi al-mawdu' allati hiya ghayru maharat li qada'i al-haja bal ashaddu ma yakunu dhalika zulman wa adhanabu. Kaga me tabbas cewa biyan buƙata a wajen da mutane mallakar su ne bai dace a ce mutum yayi ba muddin in dai suna da bukatuwa zuwa ga wajen in ba da yardan su ba. Saboda haka in kai zai zama ka cutar da su, cutarwa ne mai girma. Idza kana al-mawdu'u yahtaju an-nasu ilayhi, mutane suna da bukatuwa ga wajen. Kama yabulu aw yaqdi hajatuhu fi dhilli ashjar, ka zo ka samu bishiyar mutane a ƙofar gida a unguwansu, sai ka zo ka yi fitsari a jiki, ko ka zo ka yi bayan gari a wajen, bai halatta ba. Musulunci manzala ya faɗi tsinuwa ma akan wannan. Haramun ne ka zo ka yi fitsari a wajen da me gindin bishiya mutane, ko ka biya buƙatar ka ana, ko ka samu wani inuwa al'umma anguwa sun ɗan yi rumfa suna ɗan hutawa wani lokaci, shikenan sai ka zo ka zanna ko ka fitsari a wajen, ko kai bayan gari, duk wannan bai dace ba. Wani lokaci za ka ga wasu matsalolin da ke faruwa, sai ga a anguwa ɗan lungu ne da mutane suke bi da sauran, sai ga wani in ya ga ɗan dare ya ko sai bayan gari a wajen, sai ya biya buƙatar sa ko ba ruwan shi, ko kuma ya ɗauko shara maimakon ya kai ta bola sai ya zo ya zuba ta wani wajen. Da yawa yanzu za ga yara an ba su zubar da shara, in suka faki ido anguwa babu kowa sai su juye ta akan hanya, sai su dan samu lungu su zuba. Wannan duk bai dace ba, wannan ya saba wa musulunci kuma ya saba ma tarbiyya da ya dace. Asali an baka ne kar ka zuba inda zaka cutar da mutane. Inda tana da amfani ai mai masu shi ba za su zubar ba. To ashe da aka baka aka ce ka je ka zubar inda ya dace, an ware inda za a zubar, me ya kamata ka yi? Sai ka kai can inda ya kamata. Mu a nan ne ake ganin bola ba wani abu, amma wani wajen bola mai abu ne na kuɗi, abu ne na kuɗi. Wani musamman ko a nan ɗin akwai wanda suka gani suna ajiye drum drum, ai ana biyan suna zubar da sharan duk sati za su zo su ɗauka Duk sati za su zo su ɗauka, duk ƙarshen wata za su zo su karɓi kuɗi. Wani wajen da ma suka ci gaba, fili ne da aka saya musamman a anguwa ka bar shi ka kewaye. Ka yi wannan filin ne kawai me don zubar da bola da ake, ana biyan ka. Duk wanda ya zo zai zuba bolarsa, kana dama ko mai gadi, in babu kuma dama an san iya anguwan ne suke zubawa, to duk lokaci zai zo ebe, amma za su biya shi kuɗin wannan filin haya da sauransu. Ana yin haka. To duk wannan na gwada ma cewa shi musulunci akwai tsari a cikinsa, bai yadda ka cutar da ɗan uwanka ba ko ta halin yaya ne. Hatta shara in fitsari ko wani abu da mutum zai je ya kula da inda zai je, kar ya je mai ya fada cikin tsinuwa da manzo Allah ya faɗa a kame da wanda suke yin fitsari a hanya ko wajen bayan gari akan hanyar mutane ko bishiya ko wajen da al'umma suke zama a ciki. ما لا في مثل هذا القضاء عليه الصلاة والسلام في مثل هذا الموضوع لعله برداء أصحابه، لأن الدليل الظاهرة، فإن قلنا إنه بال وقضى حاجته لأن الموضوع في ذرهة ظاهرة دلت على تحية الإلقاء النجاسة والقضاء، هكذا بعض العلماء منه دليلا. Wasu ce ai manzo Allah tun da yayi haka, ko da yardansu ko ba yardansu da sauransu, to na tabbatar da cewa me na dalili ne yake gwada ma cewa manzo Allah ya tabbatar da cewa wannan mutum yayi ba matsala. Kuma malamai sun ɗauki hujja akan wannan me annahu yajuzu lil insani an yaf'ala shay'an aw yatamassa ma lil ghairi wa mawdu'ul ghairi, ya halatta ya biya bukatarsa a wajen da me ba nasa ba ne, kuma me ba wai mallakarsa bace wannan abun, amma muddin ba zai cutar da mutane a ciki ba. Bi fi'li aw wajadahu dalail zahira, akan dalili yake ce al'adha wa tudau dhalika anna hadha al-sibata lan yunqal ashabuhu bi qada'i al-hajati fiha. Amma dai abin da ya zo duka ita wannan bola ba a nakalto cewan su mutanen da suke masu bolan suna biyan fitsari, suna yin fitsari ko biyan buƙata a wannan bolar ba. Asali dai kawai suna zuba ne shara ne a wajen, shine kawai. Lakin wujudul qadha wal alqa'uha fiha wa sakanatiha an dhalika ya'tabiru bi misabati al adha. Kawai ne dan ana ganin bolan ana zubarwa, ana zuba shara da datti da komi, ana ɗaukan wajen kawai wajen datti ne. Qalu fa huwa idan adan bil fi'li kama yaqulu al fuqaha, shine me duka shi datti ne kamar inda malaman fiqh suke faɗa. Man bana masjidan summa fataha abwaban lin nasi kana fatahu lil abwabi bi musabati al adha lahu an yusila fiha. Kaga me mutum ne sai ya gina masallaci, da ya gina masallaci sai ya buɗe ƙofa wa mutane, kaga ya tabbatar da cewa me ya ba da dama a zuwa shiga. To amma da misali da aka gina wannan masallacin sai aka ce babu wannan ƙofar, ƙofar ta cikin gida kawai yake. Kaga me yayi? Masallacin ba na kowa ba ne, na waye ne? Nasa ne kadai, baya bukatan wani ya shigo. Amma dama yayi masallaci sai ya ce to ya bar wannan kofan a nan. Me yayi? Ko da yana da ƙofa ta cikin gidansa da yake shigowa, amma dai al'asul shine ne ya ba da dama kowa ya shiga masallacin ya yi sallah. Amma wanda ya masallacin sa dama a cikin gidan shi, to ba za ka ce dole wani ya shigo ya yi sallah ba. Saboda haka wanda ya shigo ta cikin gida yana da daman ya hana shi, saboda asali ne bai bar kofan kowa ya shiga ba, yana da ka'idar da ya sa cewa mai ba kowa da kowa ne zai shiga wannan masallacin ba, saboda bai asali bai buɗe ƙofa ta wajen da mutane za su shiga ba. Saboda kaga wanda ya shigo mai ya cutar da shi. To amma in ya bari a buɗe shi kenan magana ya kare. Wa hakaza law akkara sabar lil ma min baitihi wa wada'a al maghfar alayhi kana bi masabati al adha al qawlu bi istihbab hadha al ma'u fayastabahu al intiqa'i bil rafqi idha wajada dalail al zahira. In mutum ya tona kwalbati sai ta biyo cikin gidansa na ruwa, me yake gwadawa? Ya ba da dama ruwan ya wuce. So haka dan wani yayi linkin din kwatansa ta wannan layi, baka saka ce masa a'a ba, saboda me? Ai ka riga ka tona, kuma dole ne ruwan ya bi wajen. So haka yanzu da damunan nan ya ce to wanda ya tona kwalbati a tsallake aka sai ce to shi bai yadda ruwan nan layin ya biyo haka ba, kaga ba zai taba yiwa ba, ba dai yi ba. To irin wannan duk an ɗauka irin haka ne, malamai suna tabbatar da dalilai ne ke gwadawa ya halatta kai aiki da abun wani wanda ba mallakan ka bace. Ba wai kawai ana bari mutane saka ka ba ne kawai. Shi musulunci yana da tsari, ko a ina ne akwai tsari. Zaka iya ganin wani abin da bai kai ya kawo ba a hanya, misali zai iya ya sayi filinsa da komi, duk girman filinsa da komi, amma ba zai iya yin sakawai a cikin gidansa ba sai a ƙofar gida. In ya a bakin hanya kuma sai kawo wani katon dutse sa, Haramun ne mota wai ta bi wajen. To kaga me yayi? Yanzu nan ba mallakarsa bace, amma ya zo ya mai da shi mallakansa shi kadai. To wannan ma Allah zai tambaye shi akai. Bai dace ba, saboda akwai cutarwa a ciki. Muddin in kai saka zai cutar da mutane, to bai kamata kai ba. Amma in kai hanyar tana da girman da ba za a shiga hakkin wani ba, to saboda haka ko da wani ya biyo bai sani ba da motar sa ya bi kai ya fasa ma, ba za ka ce ya biya ka ba. Saboda asali ba wajen ne yin sakawai ba ne, asali waje ne na hanya ne. Saboda haka ba mallakar ka bace, kai iya filin ka mallakan ka, ka riga ka ɗauke shi ka gine shi. Saboda haka yanzu in ka zo ba za ka ce a kawai kai yanzu dole ne kawai a ai an me sai an ba an biya ka wannan abun ba, saboda ka shiga hakkin mutane. Amma in a cikin gidanka kai ba wanda zai ce ma mai kala. Saboda haka in a cikin gidan in filinka ne ka rage a waje kai, to wanda ya taka masa ya biya ka, saboda mallakar ka ne. Amma hanya ne na mutane sai ka tona, a bai dace ba. Yanzu kamar mutum ya tona rijiya a bakin hanya, in wani ya zo bai sa alaman da rijiya ba ne, sai wani ya zo ya fada ya mutu, shine sanadiyya, shine sanadiyya dole. Amma ya tona rijiya a hanya, kuma duk wajen babu wani ruwa da za a sha ko wani abu sai wannan rijiyar, to bai isa ya hana shan ruwan ba. In ya hana kuma musulunci zai tuhume shi, yana cikin wanda mai Allah ba zai kalle su ba ran tashin kiyama, ba zai saurare su, suna da azaba mai radadi. Akwai abin da mallakar ka ce kai ɗaya, akwai abin da ba mallakan ka ba ne. Saboda haka kowa ya kiyaye abin da zai yi, kar ya je ya fada cikin cutar da wani dan uwansa. Saboda haka manzon Allah ya yi wannan abin ne saboda ya ga abin da yake asali ana yin fitsari a wajen, ana zubar da datti ne a wajen, shine abin da yake ciki. Malaci iza wajada ad-dala'il adh-dhahira wa fi hadha al-hadith aidan dalilun ala mashru'iyyati al-bawl qa'ima. Cikin wannan hadisin akwai dalili tabbatar da cewa shari'a ta yarda cewa mutum ya fitsari a tsaye. Dan mutum ya fitsari a tsaye bai saba wa Allah ba. Amma al-asl shine ai mun karanta a baya, innahuma la yu'adhibani, innan ya kula wajen inda karmi ya sa al'umma wajen da al'umma za su ga al'aurarsa, kar ya je ya cutar da mutane. Wannan mummuna abu ne. Dan mutum ya fitsari a tsaye wannan bai saba wa Allah ba. Wa sunnatin nabi sallallahu alaihi wa hadihi li kasrati wal ghalib annahu kana yabulu qa'idan. Amma ai an samu sunnar manzala ta faru, amma galibi manzala an samu yana yin fitsari a tsugune. Saboda haka Nana Aisha take cewa, kamar yadda ya zo a cikin Turmuzi, Nana Aisha take cewa duk wanda ya ce maka manzala buka su tabbata a gare shi, kama rawahu Turmuzi, kamar yadda ya zo a Turmuzi, man haddasaka anna Rasulullah bala qa'iman fala tusaddiquhu. Tace duk wanda ya ce maka manzon Allah yayi fitsari a tsaye, kar ka gaskata shi. Wani fiqihu na Imam Tirmidhi Abu Isa sai da ya kawo wannan hadisin, sai kawo kuma hadisin Huzaifa a kasarsa, mashru'iyya ya halatta. So me ya ka ce me ya aka fassara hadisin? Yanzu wani zai zo ya ce akwai cin karo a ciki. Nana Aisha ta ce duk wanda ya ce ma manzo Allah ya taɓa yin fitsari a tsaye, to kar ka gaskata shi. Tana nufin cewa ta san ilimin duka ne? Eh, ba zai taɓa yiwuwa ba. So wayansu suna makalewa da wannan hadisin sai su ce to ai ga abin da mana na Aisha ta faɗa. Eh, ta faɗa abin da ta sani ne. Ita ta rawaito ne abin da ta sani, abin da yake faruwa a gida. A gida ta sani. Amma wanda yake waje ba. Yawwa, shi yasa in muka zo kitabul haila, babin haila da sauransu, zaga me duka majority su suka rawaito, saboda abin da ke da alaka da su ne. Su suka sani a gida ake tambaya da sauransu. Wannan kuma ba abin da ya shafi na waje ne, bai da alaka da me, ba za a sani a gida ba. To wannan na daga cikin abin da za a yi ake fassara hadisin. Malai ce fihi tafsirin ala mashru'iyyatil bawl qa'iman, amma akwai bayanai da ya halatta ayi shar ayi fitsari a tsaye. Wa in wa qad awjada al ulama, awjaba al ulama, malamai sun yi bayani akan wannan ala hadha li ishkaliha, ishkali ne ke fa qalu Hudhaifa yaqulu bala qa'iman wa Aisha radhiyallahu taqulu man haddathaka annahu kana yabulu qa'iman fala tusaddiqu. Hudhaifa ya ce yayi fitsari a tsaye, ita ta ce a'a, duk wanda ya gaya maka kar ka gaskata shi. To waye zai zama yayi ƙarya a cikin su? Babu ko da kowa ya faɗi gaskiya, iya abin da me ya sani, iya inda ilimin kai kare, iya nan kuma ilimin wani fara.
Amma malam, akwai wani abu makamancin haka akan mace ta shirya gaban mai sallah.
Eh, akwai irin wannan. Shi yasa akwai littafi Ni ina da shi littafin, ɗan ƙarami ne, ina ga da kaɗan yafi wannan.
Ita da Aisha ma.
Ina da shi littafin da kaɗan yafi wannan a yawansa da kaɗan yafi wannan. Sunan littafin Mastadrakat Aisha ta ala sahabati Nabi sallallahu alaihi, abinda da yawa sahabbai suka faɗa, ita kuma ta ce ita kaza take fahimta. Hadisan kawai wannan fatawoyin ta ne kawai aka tattara a ciki. Ta ce da aka zo aka ce mata, ai an ce manzon Allah ya faɗa abubuwa guda uku suna karya sallah, suna bata sallah, da mace da jaki da bakin kare in suka wuce gaban mai sallah. Sai ta ce, a ya da a yi mu a jeranta mu da jaki da kare, mu mata a jeranta mu da jaki da kare? Ni na kasance a gidana manzala yana sallah, he ta miƙe kafanta, in manzala ya zo zai sujada he taɓa kafanta ta ɗaga, in ya tashi ya ci gaba da karatu sai ta miƙe kafan, in ya zo zai sujada he taɓa kafanta ta cire su. Ta ce ita ta kasance haka a gida. Kuma zai gaya muku wannan? Wannan istidraki ta yi. Su da malamai suka yi saɓani a kai, suka tattauna cewan a'a, macen da ta fara haila ne ko kuma macen da bata fara haila ba, yaya abun yake?
Ai ba shi da yawa mata.
A'a, shin har da yaro ƙarami ne ko ban da yaro ƙarami? An yi saɓani daban-daban akai. Za mu zo, in mun zo kai insha Allah za mu tattauna dogon bayani akai. Duk za ka ji shi abubuwan da malamai suka yi magana akai. Abu ne da yawa, abu ne da yawa, saboda yanzu kace za a tattauna shi karatun mu ya kare ba mu kare sa, saboda ba na son mu sauka layin karatun ne, saboda abu ne da shi ma wani dogon bayani ne akai. Kamar abin da insha Allah sati mai zuwa za mu tattauna ran Talata, za mu tattauna game da abin da ya shafi, muka ɗauko magana akan mace mai haila da mai janaba, ya halatta su karanta Qur'ani ko bai halatta ba. Wannan ma abu ne da mun zo za mu bai fi babu ga kaɗan za mu zo akan abin da yake ciki ba, shin ya halatta ko bai halatta ba, amma akwai tattaunawa malamai daban-daban akai. To wannan na daga cikin abubuwan da me suke kawo wayannan abubuwan. Na Aisha ta istidrakat da yawa da masahabbai, hadisai ne da suka zo akai, musamman littafi ne dan ƙarami wanda na gaya muku ina da shi, dan ƙaramin littafi ne. Sannan kuma ita Imam Zahabi ya ce tana cikin manya-manyan malaman fiqhu a wannan al'umma, wadda cikin sahabban manzon Allah cikin mata babu wanda ya fi ta yawan hadisai. Hasali ta fi Abdullahi dan Abbas yawan hadisi da Abdullahi dan Umar ma ta fi su yawan hadisi. Kuma Imam Zahabi ya ce ba a taɓa yin wata mace da ta kai ta sanin fiqhu ba. Sahabbai suka ce babu wani sabanin da in muka yi, in muka koma wajen Nana Aisha, face mun samu wani ilimi da zai warware mana. Su tana yar shekara kaɗan amma ta haddace ilimi da yawa a kanta, saboda ta rawaito hadisai 2214 kamar da ya zo a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad haka. So kuma na Aisha malama ce mai ilimi sosai, kuma duka ta bar duniya shekara ta 40 ne da dan wani abu ta bar duniya. Abu Hurairah ne mata sallah, aka bisu ne ta a Baqi'ul Garqatun nan ana aka bisu ne na Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq, kuma dama ta yi wasiyan Abu Hurairah ya mata sallah. To wannan na daga cikin abubuwan da ita ta ce duk wanda ya ce ma manzo Allah ya taɓa yin fitsari a tsaye, kar ka gaskata shi. Huzaifa kuma ya ce manzo Allah ya yi fitsari a tsaye. Malamai suke cewa amma anna Ummul mu'minin radiyallahu anha akbarat ala hali dukuli baitiha, ta fada labarin abin da manzo Allah yake a gida ne. Wa Huzaifa akbara ala hali kharijil baiti, shi kuma ya ba da labarin abin da yake wajen gida ne. Shikenan magana ya kare. Fahina idhin kullum minhuma akbara ala hasbi ilmihi, dukkan su kowa ya ba da labari ne a gwargwadon ilimin da yake da shi, wa ala haddi ma alima, a gwargwadon abin da ya sani na iliminsa. Wala haraj alal insani alla ya haddisu mabalaga ilmi, kuma me ba matsala dan mutum ya faɗi iya abin da ya kai iliminsa ya kai, bai wuce iliminsa ba, ba matsala a ciki. Akwai abin da za a iya karantar da shi, amma lokacin da za a karantar da shi ba za a karantar da shi kowane lokaci ba. Mutum ba zai zo musulunta ba yanzu ka fara masa magana akan sabanin zakka, sabanin sallah, a sabanin kaza, duka wannan ba za ka ga masa ba. Al'asur shine mai yanzu ya iya sallar, ya san me ya sallar tukunna.
Ya san me addinin. In yana da dukiyar da ta kai zakka ma, ai yanzu zakkan bai wajaba kansa ba. Saboda me yasa bai wajaba ba? Bai shekara ba. Sai dukiyar ya shekara yana cikin musulunci tukunna ta zama mai za a yi zakka. To amma al'asul shine mai yanzu ya san mai addinin tukunna, akan mai addini ya gina da sauransu shine. To saboda haka akwai abin da za a karantar da shi. Sa Sayyidina Ali yake cewa mai haddisin nasa bima ya'rifun, aturidu an yukazziba Allah wa rasula. Ka gaya wa mutane abin da suka sani. Shin kana so ne a ƙaryata Allah da manzansa? Kaga babu. Saboda haka yanzu in ka je tsakiyan wanda suke ganin fitsari a tsaye babban abu ne, zaka ce ai manzo Allah ma ya fitsari a tsaye. A'a, in ka faɗa za su iya ƙaryata haka. Kaga sun ƙaryata hadisin manzon Allah. To ba za ka faɗi wannan ba. Inda suka tsani cewa a ci doki da sauransu, to ba za ka zo ka ce musu kawai halal ne a ci doki ba. A sai a ci gaba da yau da gobe. In suka san ilimin da komi, in ka zo ka faɗa ma ba wanda zai hayaniya, ba wanda zai ce ƙala, ba wanda zai ce ma wani abu, saboda ya riga ya fahimci me ilimi. Saboda haka duk abin da za a karantar da shi abi daki daki. Shi manzo Allah da ya zo ba a ce haramun ne a bar shan giya ba yau ɗaya, ba a ce haramun ne a bar kaza ba kawai rana ɗaya. A'a, kar ka manta fa da yawa abubuwa, hatta ka ɗauki canja alƙibla da aka yi, sai da manzo Allah ya yi wata 16 a garin Madina, kaga shekara 13 a Makka ana fuskantar ina ne? Baitul Maqdis. Shekara ɗaya da wata nawa? Da wata 4 ana sallah ana fuskantar Baitul Maqdis. Daga baya mai saka zaka ce to a koma fuskantar ɗakin Ka'aba. Duka wannan mene? Yanzu dan Kala Kato bai isa ya ce ma da ana sallah kamun manzo Allah ya koma Madina, da ana sallah, amma ya isa ya ce ma ina ake fuskanta? Dan Kala Kato ya isa ya faɗa, zai ce Baitul Maqdis. Tunda Qur'ani yayi magana ne me fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram qad nara taqalluba wajhika fi as-sama' falaluwanniyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid. Allah kawai ya faɗi wannan ne. To amma ina ce alƙiblan take? A ina alƙiblan take? Wani waje ne alƙiblan take kallo da sauransu? Babu shi a Qur'ani a karanci. Amma dan Kala Kato bai sai kawo wannan ba, sai ya faɗa mana wata alƙibla ne, muna jira. Zai iya faɗan wannan? Babu. To kawai son zuciya ne da ƙin Allah da sauransu. So da haka kowannensu ya faɗa ne gwargwadon ilimin da yake da shi, abin da yake ciki. Saboda haka Nana Aisha ta faɗa abin da ta sani, ita shi ma Abubakar Huzaifa ya faɗa. Qala ba'dul ulama inna Ummul mu'minin radiyallahu anha wa ardaha innama qassat itlaqi dhalik wa dhalika anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma bala qa'iman innama bala min ilmi min illatin wa hajatin. Suka ce to ai ita ta faɗi abin da ta sani ne kawai, abin da take gani yau da gobe. Amma shi manzon Allah da ya fitsari a tsaye yayi ne saboda wani illa da kuma me uzurin da yasa aka yi. Waktalafa fi hadha illa, amma an yi saɓani game da wannan illan. Fa qalu bala huna qa'imun li'annahu kana murdatun wa kana yastashfi bil bawl qa'iman. Aka ce saboda wajen akwai datti da yawa, in ya tsuguna zai iya bata kayansa, saboda haka me sai ya fitsari a tsaye. Wa kana min adati al-arabi anna da'u salbi yastashbihu min bawli qa'iman. Suka ce asali dama Laraba sun kasance haka, in sun ga waje akwai datti so suna yin fitsari a tsaye. Amma fa al-aslu Larabawa suna yin fitsari a tsaye ne, maza suna fitsari a tsaye ne, mata ne suke tsugunawa. Saboda haka da wasu ma suka ga manzo Allah ya tsuguna ya fitsari, sai suka ji abin mamaki, a ka duba shi yana fitsari kamar mace, abin da suke gani kenan. To amma abin da ke gudawa jin kunya ne da sauransu. An yaltaqi al-julusa li'anna dhalika yazjiru wa yuqallilu. Wa qala ba'd ulama wa hadha al-wajhu ath-thani fi illati. Suka ce wannan shine me fiska na biyu wajen kazantar zai iya bata jikinsa ko wani abu na bolar da abin da yake ciki da sauransu, shine illa na farko. Anna sababu alladhi ja'ala an-nabi sallama yabulu qa'iman anna sibata mawdu'ul qadha, shine wajen bolan wajen datti ne. Wa hadha al-mawdu'ul qadha law jalasa fihi bi abi wa ummi salawatullahi wa salamu lastahadara birrahati wa larubbama asabahu shay'an min tamsasihi. Wa qalu, suka ce ai manzo Allah in ya tsuguna zai fitsari a wannan wajen, wannan warin bolan ma za ta dame shi, sannan kuma me zai iya bata jikin shi da sauransu. Fastahadaru riha wa rubbama asaba shay'an min al-qadha.
Kuma zai ji wannan warin, kuma wani abu ma zai iya faruwa da shi da sauran. Saboda haka me sai ya ki akai. Wala rubbama asaba shay'an min al-qada alladhi thumma jalasa li'anna siyabuhu yataraqqa. Wa hadha al-qawl ath-thalith, wannan shine magana na uku, huwa aqwa ma ya'illuhu bihi, wannan shine mafi dalilin da yake ciki. Wa dhalika anna as-sibata zahiran anna hal as-sibata zahiruhu fi wujudihi illa kowa ya san bola, ba abin da ba a zubawa a bola, ba abin da ba a zubawa a bola. Kowa inda ya je bola daga kusanta ita ma zaka ji bolan na wari, sai dai in irin dan ƙananan bola ne, amma babban bola yanzu kana zuwa wani waje zaka ji mai daga nesa ma tana wari, barantana ya zaka ce za yi abubuwa da yake ciki. Saboda abin da yake ciki kenan. Fa alaihi an yahfazu ala hadi nabi sallama. Malai ke cewa idan lam tajid hajatan fa alaihi an yahfazuhu. Amma in mutum ya je wajen da akwai matsalar da in ya tsuguna zai bata kayansa da sauransu, to ya fitsari a tsaye. Amma in ya je wajen da akwai babu matsalar komi, to al'asali ne shine ya tsuguna a tsugune ya fitsarinsa, shine abin da ake buƙata. وقال العلماء إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لن يجلس لمكان النجاسة هذا الموضوع، فالسنة إذا كان الموضوع الذي تريد قضاء الحاجات فيه نجاسة فإنك لا تجلس. So abin da yake sunna, in ka zo wajen da akwai shara da bola, to ba za ka yi tsuguna ba, sai ka fi tsarin ka tsaye, shine kawai. La ya'maru min tarkihi ra'atin aw sawbihi, baya me ba zai iya nutsuwan warin da ke cikin bola na ɗaya, na biyu kuma in ya tsuguna zai iya bata kayan shi, to saboda haka yi fitsarin sa tsaye, bai da matsalar komai. Wa qal yanjisu min haythu la yash'ur, zai iya fada najasa bai tare da ya sani ba. Fa kana min muhafazati alayhi salatu wassalam, yana daga cikin kiyayewan manzon Allah burka su tabbata a gare shi, fahiratu sawbihi, tsarkin tufansa, annahu lan yajlis, bai zanna ba. Wa min huna adda al ulama hal wujudin najasati, saboda kamar malamai suka irga suka ce ai na daga cikin an samu najasar da yake ciki min al mawdu'i alladhi yaqdi fihi min al ahwal allati tarha qiyam inda al bawl wa qa'ada al haja, shine abin da yake ciki da za su biya buƙatar su, shine me mutum ya tsuguna ya biya buƙatar sa middin yana ganin babu cutarwa da sauransu, shine al'asali, shine abin da yake ciki. To wannan shine ƙarshen babi da malam ya magana akan wannan abin da ya shafi shafa akan hofi. Sai mu je babin mu na gaba, shine abin da ya shafi babun maziyi.
Da za a ɗauka za a ɗan yi magana a kan
Na manta ma.
azumin gobe ne.
Sai mu bari wannan, sai mu tashi babin maziyi wa gairi. Sannan abin da muke fuskanta in Allah ya kai mu gobe da jibi akwai azumi. Hadisi ya zo na manzo Allah duka su tabbata a gare shi yake cewa la tasumu yawmas sabt illa mafturida alaikum, kar ku yi azumi ranar Asabar sai abin da aka wajabta muku. Amma sai dai manzo Allah ce me illa an tasumu yawman qablahu aw ba'dahu, sai dai ku yi azumi ranan da yake kamunsa ko kuma bayan shi. To ya halatta kai azumi Asabar Lahadi ko kai azumi ne Juma'a Asabar, amma bai halatta ka ware kwana ɗaya ba, ba za ka ware rana ɗaya ba. Amma wasu malamai suka ce a'a, ya halatta ka ware ka yi rana ɗayan saboda a cikin kwanakin ai rana ɗaya ce take zuwa ta wuce har abada ba za ta sake dawowa ba irin wa'annan kwanakin. So wannan ba matsala a ciki. Malamai sun yi taujihat daban-daban a kai. Ya halatta a yi azumi gobe da jibi. Wani abin da zai kusha mamaki ɗaya, al'asur shin wai wannan azumin da ake na ranar Ashura ana yin sa kama a kashe Husaini ko kuma ba yin sa kama a kashe Husaini? Kama a haifi Husaini ma ana yin sa. Tun kama a haifi Husaini ana yin wannan azumi, shine asali. To me ya kawo alaƙarsa da cewa ɗan Shi'a zai zo ya ce ma wai duk wanda yake azumi ranar Ashura yana murnan kashe Husaini ne? Kaga wannan bai da alaƙa. So amma wani abin da za ku sha mamaki da na ji mamaki yau ɗin nan da na gani, abin ya ban mamaki, ko da ke ba za ka ji mamaki ba in mutum zai yi ƙarya ba abin da zai ji shayi a kai. Akwai masallaci da aka gina a nan, abin da ya sa na faɗa haka dai da mun ishara da sauransu misali, saboda wanda ya yi ishara da abin da yake barna da bala'i, dole al'umma a gwada musu cewa wane da yake yada kaza da kaza barna yake yadawa. Akwai limamin masallacin ƙofar gidan Garba Noma da aka buɗe sabon juma'an nan, sabon juma'a, masallacin juma'a da aka buɗe gashi na awala, Mujahid Ado Musa ne ko Balarabe Isa ne, ina ganin ka Balarabe Isa ba.
Ban taba tunanin dan Shi'a bane, na mai dan ɗariƙa ne kawai. Sai yau ɗin nake gani, jiya ma ya je ya yi karatu akan cewan in kai azumi a ranar Ashura, ka taya Husaini ne, ka taya Husaini bakin cikin Husaini, ka taya cewa ka tuna mai, saboda an bar Husaini da yunwa da ishin ruwa, kuma ya ce ranan ma ya kamata a tararraba ruwa wa mutane su sha. To dan Allah wannan babu cin karo a ciki? Ka ce ya halatta a tararraba mutane ruwa su sha, so don a gwada me, inda kana nan wai a ranar da ka ba ma Husaini ruwa ya sha. Kuma ka ce wanda ya azumi kuma yana bakin cikin mutuwan Husaini ne, kashe Husaini da aka yi, to zai samu lada miliyan 100,000, kuma za a ba shi mai in ta baiwa 100, lada kaza, lada kaza, lada kaza, wasu ƙarya daban-daban ya kawo, ya danganta ma Sidi Abdulkadir Jelani, kuma ƙarya ne. Sidi Abdulkadir Jelani bai faɗi wannan maganar ba. To wannan na daga cikin fitinar da ake ciki yanzu. Kaga yanzu suna san ɗansa, an zo an sa masa bana a bayan shi, ya Husaini, da bakin kayansa normal da rawani irin nasu, ya zo ya yi magana akan shi'anci, ya yaɗa shi'anci a matsayinsa yana cewa shi sufi ne. Kaga wannan ba addinin sufaye bane. Sufaye a wajensu ba su zagin su Yazid bin Muawiya da Muawiya bin Abi Sufyan da sauran sahabbai, ba su zagin wayannan, duk ba su zagin wayannan. Amma su ba sa daga cikin wanda suke la'anta. Amma su yanzu da ya zo ɗebo wannan abu, kaga wannan fitina ce daban. Wanda zai azumin sa yayi ne bisa ga abin da manzon Allah ya faɗa. Wanda ya azumin ranan Arfa, a ranan Arfa shekara 2, wanda ya azumin Tasu'a da Ashura. Ashura manzon Allah ya taɓa yi, bai taɓa yin Tasu'a ba. Dab zai bar duniya ya samu labarin Yahudawa ma suna yin Tasu'a da Ashura, suna yin Tasu'a. Saboda me? Ranan ne da aka tsayar da Annabi Musa game da fitinan ban Fir'auna. Kuma wani abin da zai baku mamaki, ranan ne shi ranan Ashura ne aka kashe Al-Husaini dan Ali dan Abi Talib. Ya fita ranan Tarwiya, ranan 9 ga watan Muharram, ay watan Zulhajji, ya bar garin Makka. Sahabbai daban-daban sun tare shi kar ya tafi. Kaddara ta riga fata, dole ne sai ya fita, ba wanda ya sai tare shi. So da kaddara ta riga fata, so dama an kaddara an rubuta a wajen za a kashe shi, kuma bai sai tsallake mu wannan abun ba. Saboda haka an je an kashe shi a wannan wajen rana. Amma suwa suka kashe shi? Yan Shi'a ne suka kashe shi. Su yan Shi'an su suka kashe shi. Asali an fara wannan kukan ne saboda wai me? Dan ko Allah ya gafarta ma ƴan uwansu da suka kashe shi zunubansu. To illa ne yan Shi'a da suke tsinuwa da la'anta, wannan ba kan da dai suke ba. Wasu yan bid'a kuma suke cewa yi cika ciki, da ajiye gyadu tun daga lahiya, ana ajiye gyadu bara a ci ba ya an me sai ranar cika ciki. Sai a ce wanda bai cika ciki ma iyalansa ba ma da a cika masa ciki da wutar jahannama. Wannan ma ƙarya ne, bai da asali wannan. Akwai hadisan ƙarya daban-daban da aka kirkira akan wannan. Saboda haka akan ajiye irin haƙarƙari nan na ƙarshen haƙarƙari na rago, sai a shanya, ko na mai akuya, sai a shanya, ya ɗan gasa shi kaɗan, ya shanya shi a sama ya bushe, sai an zo sai a zo a yi ya yi amfani da shi miyan rana, ana ce masa gyadu. Eh, ana ajiye bindi ma. Eh, ana ajiye bindi ma duka, sai a ce ma wannan za a bar shi ne kawai, da gan shi a cikin baranda a rarrataye, a rarrataye a baranda ake ajiye shi. Eh, da haka ake ajiye shi a baranda. Kuma wallahi in zai wata da watanni ba wanda zai ɗauka, yana nan a barandan a rataye. Yawwa, sai a zo kuma a yi amfani da shi. To saboda haka ranar da a cika ciki ne a ƙoshi sama da ƙoshi, wannan ma haramun ne, ba su kan asali, ba daidai suke kai ba. Wanda suke kan daidai su ne wanda suke kan abin da manzo Allah yake kai, shine azumin Tasu'a da Ashura. Manzo Allah ya umarnin ayi Tasu'a amma bai yi ba, amma an yayi Ashura. Saboda haka da kai Ashura, in ka yi Ashura ba ka yi Tasu'a ba, za ka iya yin 11. Saboda hadisi ya tabbata manzo Allah ma yake cewa mai afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi Muharram, azumin da yafi kowanne daraja Bayan watan Ramadana shine watan Muharram. A wannan watan tana daga cikin watanni da suke mai mafiya girma wadda ba a yaƙi a cikinsu. Ko da an ma zalunci a ciki, kai za ka haƙura ka bari sai an fita wannan watan, saboda musulunci bai yadda da zalunci a cikin wannan wata ba. So yana daga cikin abubuwan da ake bibiya, ake ɗauka, ake yi a ciki da sauransu. Kuma wannan wata wata ce mai girma sosai, kowa ya ƙoƙari ya yi wannan azumin. Manzo Allah ce yana ahtasibu an yaghfira Allah lahu sana, Allah yana gafarta zunubin shekara guda. To kaga dan Allah wannan kofofi da aka buɗe mana, dan me aka buɗe mana su? Dan rahama ne, dan rahama ne. Saboda ka dan shi'a kuma tun farkon watan yake kuka, yake bakin ciki, har wata ta kare yana cikin bakin ciki. Saboda ka shi har ka san shi kullum a cikin bakin ciki yake a rayuwarsa. Wallahi wannan na daga cikin abin da zaka sha mamaki. Ni wallahi ko in na gani wani lokaci kaman zaka yi kuka ne. An cuce su, an cuci mutane da yawa, an halaka su a wannan fitinar. In zaka tare su da yawa ka ce masa dalla ƴaƴan Husaini guda nawa ne? Bai sani ba. Matan Husaini guda nawa ne? Bai sani ba. Shi dai kawai an sa shi yana yi, yana yi kawai shi kenan, bai da tunanin komai. Kuma wani abin da zai baka mamaki, Alhassan da Husaini dukansu sun yi mubaya'a Mu'awiya bin Abi Sufyan, suka ba shi jagoranci, aka bar masa jagoranci bayan Sayyidina Ali da wata 6. To yanzu abin da muke buƙata dan Shi'a ya ba mu ansa, ko ya yadda Muawiya sahabi ne kuma yardadde ne wajen Allah, ko kuma in Muawiya ba haka ba ne, to dole ne ya yadda cewa Alhassan da Husaini sun ɗauki addinin kakansu sun ba mu wanda ba musulmi ba, tunda sun yadda sun masa mubaya akan cewan shi ya ci gaba da gudanar da abin da shugabannin da suka wuce bayan shi, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, kuma ya yadda. To saboda haka dole ne su yadda ko shi Mu'awiya in sun ce ba musulmi ba ne, sai mu ce mun yadda. To amma dai Sayyidina Alhassan da Husaini su yaya suke? Musulmai ne ko ba musulmai ne? Musulmai ne. To dan Allah ya za a yi su ɗauki addinin kakansu da suka gada kuma su ba mu wanda ba musulmi ba? Kamar yanzu ka ce Sarkin Bauchi sai ya ɗauki sarautan Bauchi da komai, sai ya ɗauki wani ba sai ya bashi, kuma ba musulmi ba. Kamar haka ne zai yi in yi wannan bai ɓata tarihin kakansa Yakubu ba, kaga ya ɓata, kaga ya wargaza duk abin da ake ganin tarihin da komi babu shi. To kamar haka ne, gwargwadon ma da ya mafi haka ma fitina ya mafi haka. Saboda me? Na tabbatar ma da cewa shi addinin musulunci ba wai addini ne na zagi da cin mutunci, addini guda ɗaya ne ake yin sa. Saboda haka in musulunci ya duba ya yi magana akan cewa shari'a ce ta ce a yi azumin Tasu'a da Ashura, da Ashuran nan ana yin sa kamun Ramadana, shine wajibi, shine wajibi yake yin sa kamun Ramadana, kama wajibta Ramadana. Daga ba manzo Allah ce to wanda ya so yayi, wanda ya so kuma ya bari. Dan an taba ma wani lokaci da rana aka samu labarin cewa yau ne fa Ashura. Manzo Allah ya sa aka yi shela aka ce to jama'a kowa yau Ashura ne ya kame azumin sa, ya kama bakin shi daga nan zuwa faduwar rana. Yana ga cikin hujjar malamai da suka ce in yanzu Ramadana ta kama yau duk mutane ba su sani ba, sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ma na rana sai aka samu labarin to ai yau Ramadana ne. Saboda ka take shugabanni sai su sanar da cewa to jama'a Ramadana ne yau muke ciki, ya zo a ƙwararren lokaci, kowa ya kama bakinsa daga yanzu har zuwa faɗuwar rana, kar kowa ya sake cin komai. Kuma wajibi ne kowa ya kame ya ƙarisa zuwa yamma, shikenan magana ya ƙare. Bayan sallah kuma ba za ka biya ko ɗaya ba, saboda bayan da aka ce ka biya, saboda yanzu ne shari'ar ta fara aiki a kanka, yanzu ne shari'ar ta fara aiki a kanka.
Saboda ka inda wani ya musulunta yanzu ƙarfe 5 zai ci gaba da cin abinci, me za a ce masa? Zuwa faduwar rana ba? To amma za a ce ba Ramadana ya biya ɗaya? Saboda me? Shari'an ba ta aiki a kansa, babu shari'a a kansa. To amma yanzu ne shari'ar ta fara aiki a kanka na azumi. Yanzu kaga wanda yake mai dukiya dole ne a masa bayani hukunce-hukuncen zakka da abin da ke da alaka da zakka. Amma wanda bai da dukiya fa, shi dai kawai ya san zakka wajibi ne. Wanda ba zai iya yin azumi ba, dole ne a ce masa kawai azumi kaza ne. Aikin haji ne, sai ya ce wane aikin haji wajibi ne. Amma yanzu da ka masa bayani hukunce-hukuncen aikin haji ne, ana sa'ayi, ana ɗaukan miƙaci, ana kaza, ana kaza, ana kaza, duka za ka masa wannan bayani in ba karatu ake ba, babu ruwanka da wannan. Shi dai yadda aikin haji wajibi ne cikin wajiban musulunci, amma me in ya samu dama kuma ya masa bayanin abin da yake na wajibi. To yanzu ya samu dama, ya sa kaya, ya je wajen da zai aikin haji, sai a ce masa to ga hukunce hukunce, za a yi ɗauki miƙati daga waje kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ranar kaza, za a yi kaza ranar kaza, sai a masa wannan bayani. Amma in bai samu wannan ba, ba za a masa wannan bayanin. Shine abin da yake akwai. Ramadana bata zo ba ne musulunta, to tunda Ramadana bata zo ba, sai a ce masa to ya akwai azumi da ake yi, ka yi imani da shi, amma sallah fa dole ne, ita kullun ne ake yin ta, to za a masa bayani akan ta. To amma sauran shari'a da ba su da buƙatuwa da kaga aikin haji dukiya ne, zakka dukiya ne, to kaga wannan ba za a ce za masa bayanin, dole ne ba za masa bayanin su a dunkule, a filla filla ba, amma za masa bayanin su a dunkule cewa zakka wajibi ne. In kana da dukiyar da ya kai nisabi, ya kai shekara, za ka ce da zakka. An kana da dabbobi kaza, an kana da kaza, wannan duk ba za masa bayani ba saboda bai da shi. Amma wani mai kuɗi ne ya musulunta, to yanzu ya san hukunce hukuncen addini, so ya ce masa to dukiyarka da kake da shi, musulunci ya ce a yi kaza, za a yi kaza, za ka iya yin sadaka, amma wajibi ne akan ka me shine zakka. Nan ma in kana da kuɗin yanzu miliyan 14 da wani abu, ko sai ya kai shekara, kamar miliyan 13 ne da wani abu ba, 13,791 da 360, in kana da shi wannan, in yau ka samu naira miliyan 20, to ba za ka cire zakka ba sai ta yi shekara guda. In ta kai baɗiya haka, yau muna 8 ga watan Muharram, in ta kai baɗi zanen 8 ga watan Muharram tana nan a miliyan 20 ɗin, 13 da wani abun nan, to dole ka cire zakka. Amma in ta zo ka kashe duka ma sauran miliyan 10, to babu zakka a kanka. Ka noma amfanin gona, to ka samu buhu 5, buhu 5 ya kai a cire zakka. To amma fa in ka cire zakka, abincinka na shekaran nan sai ka karo buhu 1. Kai ma akalla a gidanka kana iya cin buhu 6. To yanzu kuma iya abin da ka noma buhu 5 ne, to ba za ka cire zakka ba. Saboda in ka cire za ka buƙata, kuma ba so ka yi roƙo. Kuma ai ana cirewa ne me akan cikin wadata, ana cirewa ne min zahar ginan, cikin wadata ake cirewa. To ba za ka zo ka ce yanzu kai 500 kake da shi, bari ka yi sadakan 300 saboda kai kafi kowa imani, kuma kana da bukatuwa zuwa ga 500 ɗin da a tuhume da abincin da za ka ci da sauransu, kai bari ka sake ka bayar. A'a, ai za ka je ka roƙa wani waje ko? To musulunci bai yarda da wannan ba. Ana yin sadaka ko zakka ne in zahari gina saboda wadata, amma ba wadata ba za ka yi ba, saboda musulunci yana so ka kame, kar ka je ka roƙi wani. To lokacin da kuma ka bayar, za ka je ka roƙi wani, shi kuma musulunci bai yarda da roƙo ba. Shine abin da yake akwai. Sannan duk wannan ibada da za a yi, mutum ya yi shi don Allah. In kai don ka ba da haushi, aikin banza ka yi. In kai don kuma mutane suna yi, nan ma aikin banza ne. Ana yi don waye? Don Allah. Saboda ka wannan azumi da za a yi, a yi don Allah, kuma a yi amfani da wannan azumin wajen tawassuli da neman zaman lafiya da kwanciyar hankali ma wannan ƙasa tamu. Ba mu da inda muka fi ya fita, ba mu da inda za mu je a duniya da ya fi mana nan. Ba za ka gane haka ba sai in baka nan, ka je wajen da ba mallakar ka bace, ka je ƙasar da ba naku ba, ko kuma ka je jihar da a Najeriya ne ma ba naku ba, ka je ka ga inda ake, baka da cikin kwanciyar hankali.
Abin da bai kai ya kawo ba, kai suka yi shi ba, ba kai suka yi shi ba. Yanzu a garin nan zaka iya ko ina zaka je tun da garin ku ne, baka da ƙalubale. Amma yanzu akwai wajen da a Najeriya ne ba za ka je ko ina ba, saboda baka san ko ina ba, za a iya rayuwarka za ta iya fadawa ƙalubale. Barantana kuma ce ka bar kasan, to ka ga ba inda walakancin da ba za a ma ba, ba abin da ba za a gaya ma ba. Wanda bai kai ya gaya ma bakin magana ba zai gaya ma. To ashe kaga dole ne mu yi addu'a mai ƙasar ta zanna lafiya. Kuma kishin ƙasa wajibi ne. Yana daga cikin kishin ƙasa, manzala da ya zo garin Madina an samu matsala, sahabbai sun fi son garin Makka a ransu. Bilal da Abubakar sun ta rashin lafiya, suna waƙoƙi suna cewa mai ina ma da za su je wani wadi su je su sha ruwa mai daɗi da yake garin Makka, wani ruwa mai daɗi da suke zuwa suke sha da sauransu. Ga cututtuka yayi yawa. Manzo Allah da ya dinga addu'a, ya Allah ka sa musu son garin Madina kamar yadda suke son garin Makka, ko kuma ashaddu, ko kuma sama da haka ba. Kuma ya Allah ka cire cutar da ke garin Madina ka jefa ta a can jeji Juhfa. Manzo Allah ya ce yayi mafarkin wata tsohuwa ta fita daga garin Madina ta tafi can ta yankin Juhfa. Manzo Allah ya ce to ita ne wannan cututtuka da ke garin Madina, Allah ya ɗaga ta. Suna ka sahabbai suka dawo suka ji, sai da ya dinga roƙon Allah, suka dawo suka ji suna son garin Madina sama da inda suke son garin Makka. Amma manzo Allah kansa ya fita a garin Makka, bayan ya fita yake cewa wallahi inda ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba, ke ce na fi so a duniya, inda ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba ran fita ba. To kaga me ne? Kishin ƙasa ne. To kishin ƙasa ne kai addu'a ma ƙasar ka ta zanna lafiya. Kishin ƙasa ne kai addu'a ma al'umman ka su zanna cikin kwanciyar hankali. In babu kwanciyar hankali babu zaman lafiya. Al'umma ba za su taɓa zaman me, ba za ka amfanu ba. Abinda za ka noma kana da shi ɗin a gonan ba za ka iya cirewa ba. Na ɗaya. Na biyu kuma ga kuɗinka da komi wallahi ba za ka iya samun abin da za ka saya ka ci ba. Tambayin da suke cikin fitintunun ka je abubuwa ne daban-daban. Ta addu'a wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Wallahi duk wasu jam'iyyu da za a buɗe da komi ba shine manufa ba, ba shine mafita ba. Wallahi mafita shine a samu mai manufa mai kyau. Dukka illar da muke ciki wallahi rashin manufa ne. Amma muna da manufa mai kyau wallahi da mun tun baya ba da an gama, tun baya ba da wannan abubuwan babu shi, babu matsalolin sun kare. Kuma ku lura da wani abu da yawa, lokacin da aka ce shugabanni 'yan arewa ne, mun fi shiga cikin kunci sama da in shugabanni 'yan kudu ne. In su 'yan kudu ne suke jagoranci sai ga cewa mu mun dan fi samun wani sauƙin sama da in namu ne yake shugabanci ta wani waje. Saboda mu ne bamu da manufa, mu ne muke da addini, mu ne bamu da manufa. Shi yasa babban ƙalubale da muke ciki wallahi, hatta in ka lissafa mu wani lokaci gara mai wayannan bokaye da suke tare da Fir'auna sun fi mu tunani wallahi. Saboda su da suka zo za a yi buga da su da Annabi Musa, me suka fara cewa? A inna lana la ajrun in kunna nahnu ghalibun. Shin in mun yi nasara muna da lada, muna da me sakamakon mu mun yi nasara? Yanzu an buga mun yi nasara, me sakamakon mu? Sai Fir'auna ya ce Musa, za a ba ku kuɗi kuma ku kuna kusa da fada, kuna tare da sarki. Sai da gaya musu wannan tukun suka yadda aka buga da Annabi Musa. To mu nawa ne muke iya cewa shin me ya sharaɗinka in ka ci gwamna a Bauchi? Mun goyi bayan, za mu goyi bayan ka 100%, amma me ya sharaɗin mu, me ne sakamakon mu in ka ci gwamna? Mu al'umman local government kaza, ga shugabanninmu duka sun taru, su za su yi magana da yawunmu, amma meye ne sakamakonmu? Ba ai ba mu yin wannan. To me ya cutar da mu? Na'am.
Akwai inda suke yi amma a ƙasan arna ne.
Eh to a'a, ai muna maganan namu ne. Mu ba can ba ne muke magana. A muna maganan namu. Shin muna da sakamako meye kaza namu? To kaga shine farko illar mu. Sai mun kashe wannan tsari. Sannan na biyu, addinin mu ya zama shine a gaban mu kamun ya zama komi a bayan shi. Na uku, ya zama mu zama muna magana da baki ɗaya, mu zama masu biyayya, mu zama masu jin umarni. Duk jihar Bauchi wallahi ba mutum ɗaya da zai ce yau wane karka tsaya takara kaza, Ya ce na bari.
Babu.
Su kuma suna da shi.
Kaga su ƙasan Igbo suna yin zama.
Yarbawa suna da shi, Inyamurai suna da shi.
Za a yi bidiyo.
To don Allah, mu da muke da addini, me yasa ba mu da wannan? Ya kamata mu tuhumi kanmu.
Son zuciya ne.
To in ba mu gyara wannan ba, wallahi ba za mu taɓa samun nasara ba. Har abada muna da mu zanna cikin kaskanci ne. So dama manzo Allah ya faɗa cewa dole sai mun koma kan addinin mu tukuna mu samu izza da nasara. Amma in ba mu koma kan addini ba, ba za mu samu izza da nasara ba. Mu ta addu'an Allah ya ba mu zaman lafiya. Saboda ko ina kafiran duniya sun samu a gaba, an sa musulunci a gaba. Kuma wallahi duk inda kake kai kawo a Najeriya, ba inda ka sa gaba kamar arewa. Kowane irin fitina da kake gani, in wannan ta ƙare za a kunno mana wata, in wannan ta ƙare za a kawo mana wata. Saboda ba za a bar mu mu zanna lafiya. Amma an mu muka so mu zanna lafiya, za mu zanna. Amma in ba mu so mu zanna lafiya ba, za mu zanna ba. Dan wajenmu ne, ɗanku ne, ƴaƴanmu ne, yayinmu ne, ƙannanmu ne, su ne suke fitinan da komai, su suke damu. Shi wanda yake jami'in tsaro ba yadda ya amfani da bindiga mai tsada ba. Shi kuma wanda yake dan ta'adda a jeji, an yadda shi, an yadda ya masa yi duk abin da zai yi, shi yana da yanci. Shi kuma wanda yake mai kare al'umma, shi bai da yanci. To haka wannan illa ce. Dole sai mun dawo cikin taitayin mu, mu koma zuwa ga Allah, mu ta addu'a, mu yi tawassuli da ayyukan mu nan na wannan kwanaki biyu da har wata ta kare. Wallahi mu ta addu'a mu kasan mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu kwanciyar hankali. Abin da yafi ƙarfin mu, ya Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah, muna roƙonka duk wani fitina da yake yafi ƙarfin mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ka mana maganin sa. Wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina, Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah, muna roƙonka kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.